To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sallah, da fatan an yi sallah lafiya. To Allah ya karɓi ibadunmu baki ɗaya, amin summa amin. To kamar yadda muka alƙawarta cewa bayan sallah za mu ci gaba da kawo muku wannan ƙayataccen shiri mai suna Filin Matar Aure. To ina samari da 'yan mata da kuma dukkanin wanda ke buƙatar aure, da fatan za a matso kusa. Domin yau akwai tafiyayya kuma saboda ko da yake waƙa a bakin mai ita tafi daɗi ko? Gaskiya akwai mutane da dama da har yanzu suna nan suna ta yi mun comment magana magana. To wa'annan duk wadda kuka ga an yi live da ita aƙalla ta samu kwana ɗaya, to sai dai fa wata ba ita ba. Wani sai an yi sati da posting ko kwana nawa da posting sai ya zo shi ma ya ta cewa iya so wai yau ya gani. To gaskiya in ya wuce 24 hours, to wallahi an riga ka. Dukkanin macen da muke yin bidiyo mai live da ita, Allah ba ta wuce 'yan awanni za ka ga Allah ya bata wanda take da buƙata ko kuma suna kan daidaitawa. Kuma ba fata muke mu ga mun kawo wannan, mun kawo wannan, mun kawo wannan ba. Kamar yadda muka gaya muku cewa akwai ƙa'ida da tsari da muke yi na cike fom da kuma bin ƙa'idoji domin kar a samu wata matsala. To haka ne ya sanya da a kullum sai mun muku live ɗin nan da mata biyar ko shida. To amma saboda da abu a hankali kuma abu abin cikin tsari, akwai wa'anda suka zo da azumi, duk da cewa an yi ɗaya da azumi, amma akwai wa'anda suka zo da azumi wadda uwar ce ma ta mun waya ta zo a ofis ɗina ta ce min tana da 'ya'ya guda huɗu, wanda kuma dukkaninsu tana roƙon kullum Allah ya ba su tsayayyun miji. Kuma na mata alƙawari insha Allahu ta wannan dandali kuma da gudunmawa ta ni zan aurar da su. To kuma akwai wata hajiya ita ma da ta min magana wadda ta ce min ita kuma ba ta son mai kaza da waye da take ta ba da ƙa'idoji. Na ce to ke ma hajiya fa in matsa za a yi, ke ma za a iya samun matsala. To duk da dai kawai in sheku da surutu, akwai maganganu da yawa a bakina. Yanzu akwai wata, ko da yake ba zan bayyana suna ba, sai dai ku ji waƙa a bakin mai ita. Dan wannan karon fa gaskiya na wasa wuƙa. To sai kin matso kusa sosai.
To, assalamu alaikum. Sannu. Fatan kowa na lafiya, an yi sallah lafiya. Sunana Sharifa.
Sharifa, ahalan wasalan sai ki yanke.
Sharifa daga Yola nake.
To me ya kaki wannan dandali na Filin Matar Aure?
Mijin aure nake so. Mai kirki, nagartacce, wanda zai riƙe ni amana.
To gaskiya muna godiya ga Allah, sannan kuma dole za mu yaba wa wannan kamfani namu, sannan kuma mu yaba wa matasan da suke harkar online, harkar media, don kuma kuna ba da gudunmawa, saboda wani abubuwan da kake gani a social media fa sai ka ga abin ma sai ka ga kamar magic. Ana cewa kaza, ana cewa kaza, ana cewa ai kaza, yanzun nan sai ka ga magana ta zo ta yi wannan. To a ra'ayinki, sannan kuma da irin yanayin yadda kike son mijin, wane iri kike da buƙata, irin mai mata ko mara mata ko kuma ya abin yake?
Saurayi nake so.
Ki ɗan ɗaga murya.
Saurayi nake so.
Sabo dal kenan.
Sabo dal.
To kun ji fa. To amma bayan saurayi, ke ɗin ke ma saurayi ce ko kuma a'a, eh, an ɗan sha miya?
A'a, ma sabuwa ce gal.
To fa, to shikenan, kin san aure yana da bincike-bincike, ragowar bincike-bincike ina ganin sai magana ta kan kama. Saboda akwai wasu wanda zai ce wai a samu mai mahaddaciya. To ban sani ba ko kin haddace Kur'ani ke ma.
A'a, ban haddace ba, na dai sauke.
To duk randa Allah ya sa na samu mahaddaciya, to wallahi ina ga sauka a wannan ɗina sai ya kai miliyan 1. Saboda gaskiya mutane akwai masu ƙirƙire-ƙirƙiren abubuwa da duk wani sai ga duk yadda ka kai ga gwanintar wani ba ka burge shi ba. Wani ce mai waye mai kuma ilimin boko wadda take aikin gwamnati. Wani ce mun kai mutane dan dai kan ta tattauna wa mutane asiri a ce ai wani abun mun yi ni da su ne kawai. Amma irin tsire-tsiren da wasu suke da su, kai wannan yana ga ko.
Saƙon.
Ba komai illa in ce Allah ya kawo mijin nagari, saurayi, sabo gal a leda.
To madalla, madalla. Kun san yanda muka saba ko? To ya kamata tunda dai akwai tsari da muke da su, duk da muna da ɗan ayyuka yanzu da muke so za mu ci gaba da gabatarwa. To kamar yadda muka saba, dole sai ka bi ta kamfani. Bin wannan ta kamfani shine ba fa cewa ne a fara kirawowa ba. Bin wannan hanya ita ce shine ya zama dole a ka biyo a tantance ka, sannan kuma akwai gudunmawa ko in ce menene tukwici da ake bayarwa na kuɗin data da kuma tukwici na nawa ya kamata ne tukunna a fara bayarwa. Amma bara mu tambayi, ba ke za a tambaya ba, a yi miki farashi, juyo ki ɗan matso kyan ko? A yi farashi a ga nawa ne ko? To ga mutane nan, ina son yayi, ina son mata. To kamar yadda aka saba, dole za ka biyo ta wannan lamba tamu ga ta nan ta WhatsApp, 08067009999. Don't call, banda kirawa, magana ce ta WhatsApp. To wane saƙo za ki bayar yanzu a gurguje? Wane saƙo za ki bayar a gurguje ga santalelen saurayin da kika samu?
To ba komai, ni dai kawai illa ina jiran ganin shi.
Ga wani Sama'ila Ya'u Nefa. Na siya 60,000. To me ka siya? Ai ba abin da za ka siya.
Ta siyarwa ce.
Ga Zahraddeen nan ya ce 10,000. Ga waye? Dan Allah ina son a nemo min mai tarbiyya sosai. To ga ka ji wani ma to wannan da kyau. To abin da za mu ci mun yi yadda muka saba. To wannan shi ma a cikin happy sallah ne. Sannan kuma muna fatan Allah ya kawo nagari wanda zai riƙe mana ita da amana, kuma Allah ya bata wanda za su samu zuri'a nagari domin su raya sunnar ma'aiki. To duk ragowar maganganu yana nan ta harkar mu ta WhatsApp. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.